أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Baka yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan sallama, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda zan yi ɗan tsokaci akan mas'alar dai da ake tsakiyar tattauna ta a daidai wannan lokaci, wanda kamar yadda na faɗa, ‘yan uwa ma'abota hankula, ma'abota ilimi sun yi ƙoƙarin a tsaida tattaunawar nan, amma da yawa daga cikin waɗansu mutane suna ƙoƙarin ribatar wannan mas'ala domin su maida ita wani salo wanda ba ma a yi zaton haka ba. Ita ce mas'alar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda waɗansu al'umma suka maida shi wani fage daga ƙarshe ba ma na tattaunawar ilimi ba, bal inna ma fage na zage-zage. Wannan abin ya bani mamaki, irin yadda tattaunawar ta bar fagen ilimi tun da daɗewa. Yanzu ba malamai ne suke tattauna ta ba, bal inna ma waɗansu 'yan tauri, waɗansu 'yan daba, waɗansu 'yan yaga riga, waɗanda ba su da hazzi ko kaɗan a babi na ilimi, su ne suka fito suke baje kolinsu ta hanyar zage-zage da faɗin maganganun da suka ga dama a kan mas'alar, duka don ƙoƙarin ɗaukar wani mazhabi na 'yan tawili ko kuma nemar wata mafita wacce daga ƙarshe cin karo ce da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙaryatawa ne da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Wannan abun ya kai a kira shi abun mamaki. Mas'alar addini, mas'alar ilimi ta fita daga hannun ma'abota ilimi ta koma hannun jahilai, su ne suke zage-zage. In ku ka samu mai ilimi ya fiffike a wajen tattauna mas'alar, yana ƙoƙarin tabbatar da abin da ya ci karo da hadisi ɗin, sai ka samu inda ilimin wato ilimi ne na son zuciya, an kafa akan abin da zuciya take so, ba akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba. Wannan kuwa abin baƙin ciki ne, taro irin na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce sun karkata zuwa ga abin da yake akasin karantarwar manzon Allah, wanda mafi yawan su ƙoƙari ne na daɗaɗa wa jahilai rai da kuma neman yabo da neman shiga da neman a ce kai ma mai sassauci ne ko kai ma mai ƙaunar annabi ne, a bakin waɗanda ba su san ma menene ƙaunar annabi ba. Yana daga cikin maganganun da ake faɗa a wannan babin, kai inda zaka san cewa an yi nisa da ilimi kenan. Na gamu da bidiyon wani bawan Allah yana magana akan cewa su fa idan aka ci gaba da faɗin makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su yi zanga-zanga tsirara. Zanga-zanga tsirara, haka ya ce za su yi, tare da tafka ashar da zagi irin na maguzawan nan da ba su da kusanci da addini. Haka yake tafka ashar wa wanda suka ce ga makomar iyayen manzon Allah, ko waɗanda suka karanta hadisin da ya inganta. Haka yake tafka musu ashar, yana zagi, yana cewa za su yi zanga-zanga tsirara. Wannan maganar ta ɓaci, ta munana, bai kamata a ce a babin addini ake wannan zancen ba. Allah ka kiyaye mana. Sannan da kurari da cika baki akan cewa za su fito zanga-zanga su ƙone duk masallacin wanda suka san yana faɗin makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa ba yake faɗin makomar iyayen manzon Allah ba, yake karanta hadisin da ya faɗi makomar iyayen manzon Allah. Domin ba fa wani mahaluki ƙwaya ɗaya da ya faɗi makomar iyayen manzon Allah da ra'ayinsa. Bal inna ma in ka ji mutum ya faɗi abin da bakka so, to hadisin manzon Allah ya karanta.
To za a bi masallatan irin waɗannan mutane, za a ƙwaƙƙone su. Wannan ɗaya daga cikin maganganu kenan munana da ake yi a wannan babin. Bayan wannan, ana yaɗa wata magana da ban san asalinta ba ni akan kaina, bal inna ma dai ana cewa sarkin musulmi ne ya faɗa, yana cewa wai duk masallacin da ake karanta wannan hadisi ana faɗin makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai sa a rufe wannan masallacin. Na ji wannan maganar a bakin wannan ɗan jarida da ake kira Abu Aisha, mai wanda yake da channel ɗin Alfurqan wa Ta'alim. A bakinsa na ji ya ce sarkin musulmi ya faɗi haka, kuma har yana yi wa sarkin musulmi ɗin jinjina akan cewa in ya ɗau wannan matakin ya kyautata a cikin addinin musulunci. Ba dan komai ba, saboda yanzu in wannan matakin an ɗauke shi, sarkin musulmi ɗin ya goya wa malaminsa baya cikin tawilin da yake yi ƙoƙarin yi wajen kaucewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a baya dai sunansa zakin sunna, amma yanzu ya koma zakin kare biɗa. Allah ka kiyaye mu. Daga cikin abin da ake ta faɗa akan wannan mas'ala, wani bawan Allah shi ma na gamu da kilif ɗinsa, shi ma da cika bakinsa kaman yayi duka. Wai shi hujjarsa shine wai wani ya ɗauki wani arne, wai arnan sai ya ce, to ku me za ku ce da mu bayan waɗansu mutane suna kafirta iyayen annabin naku ma, ma'ana suna cewa iyayen annabin naku ma ƴan wuta ne. Wai wannan arne ne, wani mutum ya ɗauke shi a acaɓa yake faɗin wannan maganar. Shi kuma abin da ya fusato shi kenan, maganar arne ita ce hujjarsa. Idan da wannan arnan fahimta gare shi tun daɗewa, kuma fahimtarsa har ta kai ga za a ɗauko maganarsa ta zama hujja a cikin musulunci, me ya hana arnan nan tun daɗewa ya musulunta? Me yasa bai ma gane Annabi Muhammad abin bi ba ne? Amma har ya gane cewa in an ce iyayen manzon Allah ga makomarsu, har ya gane cewa wannan kuskure ne. Bai fa gano addinin musulunci shine addini ba, bai fa gano Annabi Muhammad annabi ne abin bi ba. Dan ko da ya gano da bai zama arne ba. Amma a haka wai sai ya zamanto maganarsa ita ta zama hujja a bakin malamin addinin musulunci, zai zo yana maimaitawa wai arne ma ya ce gashi nan mutanen ku suna kai iyayen annabi, ko suna cewa iyayen annabin naku ga makomarsu. Don haka wannan magana ta arne ta zame ma abin dalili. Ya zo ya tara mutane, yana ɗaga hanci, yana magana kamar zai daki mutane, yana zagi, yana tozarta mutane. Magana arne magana ce a bar hujja a gurinsa. Allah ka kiyaye. To wannan duka wanda zai fito yayi hayaniya, yayi zagi, yayi kuri, ya cika baki, ba malami ba ne. Wannan abun baya ɗaga min hankali sai ta fuska ɗaya. Bai kamata a ce wanda bai je makaranta ba, bai zama malami ba, yana saka baki a cikin maganar da take masu ilimi ne suke tattauna ta. Ɗaya kenan. Abu na biyu, abin da ya fi komai bani haushi, ya fi ɗaga min hankali, irin yadda ita mas'alar ta dunƙule 'yan bida'a. Duk wani ɗan bida'a da ka sani a ɓangare ɗaya yake, shine a jefar da hadisin manzon Allah, a yi aiki da son zuciya da tawili, ko a ɗau fatawar waɗansu malamai da suka bayar suka kaucewa hadisin ta fuskar yi masa wata irin fassara, ko kuma ma dai barinsa gaba ɗaya. 'Yan bida'a gaba ɗaya nan suke, sun dunƙule. Amma abin haushin shine ahlus sunna su kuma kansu ya ƙi haɗuwa, masu neman suna, masu neman shiga, masu son a ce su ne kaza, masu neman yabo, sun koma ɓangaren 'yan bida'a ɗin. Kaɗan daga cikin ahlus sunna, mafi yawan ahlus sunna sun yi shiru. Waɗannan na yi musu uzuri saboda sun kalli haɗarin mas'alar ne. Sai ya zamanto a ɓangaren ahlus sunna 'yan kaɗan ne suke fitowa su yi waɗansu maganganu wanda suka shafi mudafa'a akan wannan hadisi da fatawoyin da suka biyo ƙarƙashinsa. To ko shakka babu, duk mas'alar da za ta zo ta raba kan ahlus sunna, ta dunkule a 'yan biɗa, wannan abin ya kamata mu kalle shi a matsayin musiba, A matsayin bala'i, a matsayin wani abu da zai iya kawo mana matsala, ko kuma ya kawo mana matsala ma. Don haka nake so in tunatar da 'yan uwana ahli sunna masu da'awa wanda har suka sake suka fara magana akan al'amarin, wa ala ra'asihim Asadus Sunna, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. A kanka na game da kilib na wani mutum, wasu mutane su biyu, wai da suka fito suke cewa shi ma Musa Yusuf Asadus Sunna ya fara hankali. Ina so in maka ishara akan wannan, cewa kai fa ba fa abin da za ka yi a daidai yanzu ka burge yan bida'a face ka tsaya akan sunnarka, ka kankame hadisi, ka yi aiki da shi. Shekaru 30 da suka wuce, wanda di ya san ka ya san ka akan aiki da hadisi ne, wanda di ya soka ya soka akan aiki da hadisi ne, wanda di ya girmama ka ya girmama ka akan aiki da hadisi ne. In wani abun duniya ka samu, ka same shi akan a ƙarƙashin aiki da hadisi ne. Bai kamata ba yau rana tsaka kana ɗauke da kaya shekara da shekaru a kanka, yau kuma ka ɓarar da wannan kayan don neman suna. Wallahi za ka ci amanar manzon Allah wanda ya faɗi wannan hadisin na Muslim. Za ka ci amanar tafiyar ahli sunna da suke bin bayan ka sau da ƙafa, domin kai mai aiki da hadisi ne. Yau ka zo ka bi 'yan bid'a kana tawile tawile. Yau kuma kai da kake ga tsammanin ka burge su, dan Allah waɗannan da suka fito suka ce ka fara hankali, yaban ka suka yi ko zargin ka suka yi? Wai duk fa da'awar da kai ta shekara 30 da suka wuce baka da hankali, sai yanzu da ka saki hadisin manzon Allah ne kai hankali. Wallahi haka suka faɗa a kunne na. Maganar ce ban ɗauke ta da muhimmanci ba, shi yasa ban yi downloading ɗin bidiyon in sa shi a wannan recording ɗin ba. Amma dai abin da nake so in ce maka, ba ni kaɗai na ga wannan clip ɗin bidiyo ba, suna cewa ka fara hankali. Kai bincike zaka same shi in ma ka gan shi kuma. To ka fara hankali, wai shekara 30 baka da hankali, sai yau da ka saki hadisin manzon Allah yau ne kai hankali. Wannan malami Musa Yusuf Asadus Sunna mun ga ya fara hankali, wallahi tallahi haka suka faɗa. Abu na ɗaya kenan akan ka. Abu na biyu, na kalli clip ɗinka hallau dai wanda kake cewa kai yanzu mas'ala akan ka ta ƙare, abin da ya rage kawai idan an samu wani babba da ya haifu ya zo ku sha ta daga ku yi muƙabala, ya ga yadda za ka yi wasan kura da shi. Wai lokacin da ka bunƙasa, mu muke cewa ka fi ƙarfin suwa ne, ka fi ƙarfin suwa ne, ka fi ƙarfin suwa ne. Mun ɗauka gaskiya ce ta kai ka wannan matsayin. Mun ɗauka riƙo da hadisi ne ya baka ƙwarin gwiwa har ka zama Asadu. Yau kuma kana tunanin cewa za ka iya zama Asadu a lokacin da baka da gaskiya? Ba babban malami ba, domin wannan usulubi ne na yan bid'a ka ɗauka kace sai babba, ai babba sai babba. Ina ruwan gaskiya da maganar babba? Ina ruwan gaskiya da maganar sai babba zaka tattauna da shi? Daman wata fawa gare ka ta wani ɓangare da kake samun ta, ba gaskiya ce ta baka power ba. Wallahi ni ina ganin abin da yasa ka zama Asadu kuma al'umma ahlus sunna suka karɓe ka suke sauraron ka, wallahi wallahi gaskiya ce ta jawo. In ka sake ta kuwa, ɗayan biyu: ko dai ka koma bid'a gaba ɗaya, yanzu su yan bid'a sai su san yadda za su yi da kai, ko su karɓa ko su dawo da kai, ko kuwa ka samu kanka a wani hali na ba nan ba nan. Ine maka nasiha, tun da wuri ka dawo gida. Wallahi ka tafi yawo, Asadus Sunna, wallahi ka tafi yawo. Inda kake a yanzu ba garin ku ba ne. Hanyar da kake tafiya a daidai yanzu ba gwadaban ka ba ne. Abin da ka ɗauka a yanzu ba tsarin magabata ahlus sunna ba ne, ba shi ba ne ba. Ka ce sai babba za ku tattauna da shi. In kuka tattauna da babba za ka yi wasan kura da shi. Wallahi duk kankantar ahlus sunna idan ya zauna da kai, hadisin Muslim ya ishe shi ya kace kace da kai. Wallahi hadisin nan na Imam Muslim wallahi ya ishe ka kace kace da shi, ya kace kace da kai. Ko mun kankantar ahlus sunna, ba ruwan ilimi da wani wane ne babba wanda ya bunƙasa ko ya shahara, domin ka shahara an san ka a duniya daban, ka tara karatun da ya fi na kowa daban. Saboda haka Kamar yadda manzon Allah ya fassara girman kai shine batar haqqi wa gamdun nas. An samu wannan abubuwan guda biyu ba a tare da kai. Ka kaucewa gaskiya tun daɗewa, ka saki hadisin Muslim ka kama tawili. Wannan kuma cewa sai da babba za ka zauna, wannan shi kuma shine gamdun nas, rena mutane. Saboda ka kaga tun ba a je ko ina ba, har usulubi da salo irin na yan bidiya ya fara mamaye ka. Ka fara girman kai da ɗaga hanci irin na yan bidiya. Ka fara rena mutane. Ga hadisi ƙarar ka sake shi, ka kama dubaru. Kuma yanzu kana cewa wai sai da babba za ka zauna. Wane ne babba kuma a maganar gaskiya? Ana iya jin gaskiya a bakin mahaukaci a yaki da ita. Ana iya jin gaskiya a bakin ƙaramin yaro a yaki da ita. Ana iya jin gaskiya a bakin arne da bai musulunta ma a yaki da ita. Amma kai duk ka watsar da wannan. A'a, ahli sunnan ma sai babba zaka zauna da shi saboda babba sai babba. Wannan usulubi ne na girman kai, usulubi ne na yan bid'a masu ɗaga hanci, masu zuga kansu. Ba usulubi ne na masu neman ina gaskiya take su yi aiki da ita ba. Saboda haka ka ruɗe. Wallahi da kai da ire-iren ku kun saki hanya tun daɗewa, amma ina tuna muku faɗin Allah ta'ala, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi jayayya a wani abu, yanzu wannan tattaunawa da muke jayayya ce, mu mun ce ai aiki da hadisi, ko kun ce a kauce masa. To farudduhu ila Allah wa rasul, ku komar da mas'alar zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. Menene komarwa zuwa ga Allah? Arruju ila alquran. Menene komarwa zuwa ga manzon Allah? Arruju'u ila sunnatin nabawiyya, komawa zuwa ga sunnar annabi. Me manzon Allah ya ce akan mas'alan ne? Ai aiki da hadisi mana kowa ya huta. Asadus Sunna, aji tsoron Allah. Wallahi kar mi asara, ina jin tsoron mi asara. Kana Asadus Sunna ka koma asadul biɗa, ƙarshen bai kyau ba. Wannan mas'ala ce daga cikin mas'alolin da ya zama wajibi ku jajirce ku taimaki sunna akan ta. Wallahi kuna kan tafarkin sunnar manzon Allah, saboda tsabar neman shiga a waɗansu mutane, a wajen waɗansu mutane, kun saki mazhabin ku kun kama na waɗansu. Na saurari wani yana cewa, shi kuma yana cewa duk inda hadisi ya kai ga inganci, in dai abin da ya faɗa kenan ban yadda ba, gwara in yi riko da hadisi rarrauna wanda ya wanke iyayen manzon Allah. Ai ba wani ne in wani hali aka saka su a ciki ba, ba wani ba ne ya saka su. In wani bayani ne, ba wani ne ya bayanin ba. In ra'ayi ne, ba wani ne yake da ra'ayin ba. Bal inda ma an ji magana ne daga bakin manzon Allah, dole a girmama abin da ya fito daga bakin manzon Allah. Wani yana cewa ko ayar Qur'ani ce ta ce kaza ban yadda ba. Yanzu wannan menene matsayin musuluncin sa kai tsaye? Wallahi in ya faɗi wannan magana da ilimi, wallahi ya kafarta. Bal dai ane masa uzuri ne da jahilci, bai san ma waye Qur'ani ba, bai san waye Allah ba, ballintana annabi. Dan haka ya fito yake wannan maganar, ko Qur'ani ne ya ce kaza mu ba mu yadda ba, ko ingantaccen hadisi ne ya ce kaza, gwara in yi riko da rarrauna a wannan babun. Haka suka fito suna faɗa, maganganun ba su da iyaka, ba za ka san menene ƙarshe ba. Ƙarshen zance shine ina jajanta maka Asadus Sunna halin da ka samu kanka a yanzu. Bayan kaucewa mas'alar, to kuma maganganu na girman kai da ziga kai sun biyo baya. Maimakon nadama da komawa akan fatawar, a'a, bal inna ma yanzu girman kai da magana ta ɗaga hanci da ziga kai ta biyo baya. Kaga wannan ya nuna an fara sauka da kan hanya. Ine maka nasiha, ɗaya ne daga cikin masu ƙaunar ka, wallahi ina kishin ka, wallahi wallahi ina kishin ka. Saboda haka kai nazari akan halin da kake ciki da ire-irenka. Duk mutumin da yake ahli sunna bai kamata ya ƙyale mazhabinsa ba ya koma na yan bid'a dan neman yardan mutane. Wannan ita ce nasiha ta zuwa gare ku. Allah madaukakin sarki, ina roƙonka ka dawo da waɗannan bayi naka kan hanya, ka haskaka zuciyarsu su gane cewa abin da manzon Allah ya faɗa shine daidai, ba abin da wani ya faɗa ba kowaye a duniyar nan. Zaru kulla qaulin inda qauli Muhammadin, ku ƙyale maganar kowa idan aka ce ga ta Annabi Muhammadu. Wallahi a nan hutawa take, a nan zaman lafiya yake, a nan ƙaunar manzon Allah yake, a nan riƙe musulunci yake. Wallahi duk wanda ya saki maganar manzon Allah ya ɓarata ya kama tawile tawile da neman fatawar waɗansu malamai ko suwaye a duniya, yayi asara, ya taɓe, kuma ba zai kai labari ba. Wassalamu alaikum warahmatullah.